Ranar suna ni zan buga yar ganga, wacce duk bata juya ba ni ba zan mata baiti ba.
Yau ne take ranar suna, ga mai buga 'yar ganga. Wata duk bata juya ba wai ba zai mata baiti ba. Yau ne take ranar suna, ga mai buga 'yar ganga. Wata duk bata juya ba kai ba zai mata baiti ba.
An haifi jariri matan nan bana ta goshi, ya zo shi fari kyakkyawa, Ahmad ne sunan shi. Alsa ya zamanta abin fahari a guri na ta babu shi. Ya Halima cikin ji amaryar karni na yulali.
Yau ne take ranar suna, ga mai buga 'yar ganga. Wata duk bata juya ba wai ba zai mata baiti ba.
Dan nan ai ya wuce shari'a a maza, dan auta ne, kuma ya wuce layin bayi, Ahmad yan tace ne. Addu'ar da muke yi kullum alsa makaranci ne, ya zamanto abin koyi idan aka gan shi a ce lale.
Yau ne take ranar suna, ga mai buga 'yar ganga. Wata duk bata juya ba wai ba zai mata baiti ba.
Ga Alhaji Salisu nan mahaifi na sai yana zauwa. Ashe tun daga waje ya ji baitin da na rerawa. Bakinsa abu ne yana ta yin fara'a dandarawa. Har baya gane na kusa kusa da shi na yi mai lale.
Yau ne take ranar suna, ga mai buga 'yar ganga. Wata duk bata juya ba wai ba zai mata baiti ba.
A yare iye dutse dutse ba rabon gara ba.
Yara iye dutse dutse ba da
Ai yare yalle yalle dutse dutse ba rabon gara ba.
Yara iye dutse dutse ba da bangara
Mata ku ringa juyawa.
Dutse ba da
Yau rausaya ku ringa takawa.
Dutse ba da
Idan kun yi farin ciki da haihuwa.
Dutse ba
Da Ahmad dan Salamatu yar baiwa.
Dutse ba da
Sannan yana da hali na nunawa.
Dutse ba da
Allah ya sa shi ya zama saukewa.
Dutse ba da
Ya sa hafizi aka zama haihuwa.
Dutse ba da
Ai yara yalle yalle dutse dutse ba rabon gara ba.
Yara iye dutse dutse ba da bangara ba.
Aure aka yi na ƙauna bari dai in ce. Dan nan Ahmad hakika ya yi fice. A sahu na yara san babu ya shi na ce. Rabbana ya sa albarka ga wanga suna.
Yara iye dutse dutse ba da bangara ba.
Ni mata da miji shawara zan ba ku ni. Ni zama na lafiya ban da gunaguni. Kun dace da juna ni a sani na wani. Tunda kun haifi ɗanku Ahmadu gwani.
Yara iye dutse dutse ba da bangara ba.
A ji a kiji a gani a toshe idaniya. Fatan mu mu dai ku zauna lafiya. Ku zama na kirki da wasu za su kwaikwaya.